To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, a yau Laraba ma'aikatar sojin Isra'ila ta fitar da wani sabon gargaɗi cewa mutane su tashi daga wasu sassa na tsaunin Beka da ke gabashin Lebanon. A yau Laraban kuma Beijing ta shigar da kara a ƙungiyar kasuwanci ta duniya akan shawarar da ƙungiyar tarayyar Turai ta yanke na ɗora babban haraji akan motocinta masu amfani da lantarki. Kana wata ambaliyar ruwan sama a yankin Valencia da ke gabashin ƙasar Spain ya kashe akalla mutane 51.
To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa a ranar Talata 5 ga watan Nuwamba ne Amurkawa za su nufi rumfunan zaɓe don zaɓen sabon shugaban ƙasa. Sai dai ba yawan kuri'un da jama'a suka kaɗa kaɗai ke tantance sakamakon zaɓen ba, wakilan zaɓen ƙasar na da rawar da za su taka. Bayan haka za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Ghana ta sanya dokar hana fita a garin Bawku bayan sake barkewar rikici wanda ya yi sanadin kisan akalla mutane 16. Masana na ganin rikicin na baya-bayan nan ba barazana ga tsaron ƙasar kaɗai yake yi ba, har ma da zaɓen da ke tafe.
Yankin Bawku, ya za a iya yi a tara mutane su fito su jefa kuri'a? Domin mutane sun fara hijira tun ba yau ba. Har abin ya zo ya lafa, ina kaman yanzu an samu zaman lafiya, kuma ga fitina kuma ta tashi.
Mai sharhi kan harkokin tsaro Umar Sanda kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci, yau ma Zainab Babaji za ta gabatar da shirin zamantakewa, wanda a wannan makon ya tattauna da masu ruwa da tsaki akan zaɓen ƙasar Amurka da za a yi mako mai zuwa. Sannan za mu kawo muku kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke turo mana ta hanyar imel, amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. A yau Laraba ma'aikatar sojin Isra'ila ta fitar da wani sabon gargaɗi cewa mutane su tashi daga wasu sassa na tsaunin Beka da ke gabashin Lebanon, wani kashedin aikin soji da ake yi akan ƙungiyar Hezbollah a wannan yankin. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila ya ce mutanen da ke zaune a yankin Baalbek da Ain Budur da kuma Dures su tashi daga gidajensu. Sojojin Isra'ila sautari suna biyo sawu da hare-hare ta sama a irin bayan irin waɗannan kashedin a aikin soji da suke yi, wanda jami'an Isra'ila ke cewa wani yunkuri ne na tura mayaƙan Hezbollah su fice daga yankin iyakar Isra'ila da Lebanon. Isra'ila ta yi amfani da wannan salo a yaƙi da take yi da Hamas a zirin Gaza, yayin da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin jin ƙai suka yi Allah wadai da kashe ta da mutanen, suna cewa fararen hula ba su samun isasshen lokaci su kimtsa. Kana sautari babu wani wuri mai aminci da za su iya tafiya a wannan yankin. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce akwai ya aiki wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu wasiƙa yana bayyana damuwarsa akan sabuwar dokar da Isra'ila ta yi ta haramta ainihin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa Falasɗinawa masu gudun hijira. A yau Laraba, Beijing ta shigar da kara a ƙungiyar kasuwanci ta duniya akan shawarar da ƙungiyar tarayyar Turai ta ɗauka na ɗora babban haraji akan motocinta masu amfani da lantarki ko motocin lataroni. A jiya Talata ne dai aka sanar da ƙarin haraji na kashi 35 cikin 100 bayan da ƙungiyar tarayyar Turai ta tantance tallafin gwamnatin China da ya sa motocin da China ke kerawa suka yi arha akan motocin Turai. Amma wannan matakin ya fuskanci adawar Jamus da Hungary, wanda suke jin tsoron haddasa gagarumin rikicin kasuwanci. China ta yi fatali da shawarar ta Brussels da safiyar yau Laraba, tana mai cewa ba za ta amince da wannan haraji ba, kuma ta shigar da kara a sashen kula da sasanta takaddama na ƙungiyar kasuwanci ta duniya, tana kalubalantar wannan batu. Ma'aikatar kasuwanci ta Beijing ta ce China za ta bi dukkan mai yiwuwa bisa doka ta kare haƙƙi da kuma muradun kamfanonin China. Akalla mutane 51 sun mutu a Valencia da ke gabashin ƙasar Spain biyo bayan wata ambaliya da ta ja motoci ta share ƙauyuka ta zuba cikin koguna, kana ta lalata layukan dogo da manyan hanyoyi a wani babban bala'i mafi muni da ta afkawa ƙasar ta nahiyar Turai a cikin wannan lokaci.
Ma'aikatan agajin gaggawa a yankin Valencia na gabashin ƙasar sun tabbatar da adadin mutanen da suka mutu a yau Laraba. Ruwan sama kamar da bakin kwarya a jiya Talata ne ya haddasa ambaliyar a kudanci da gabashin Spain. Ambaliya mai cike da laka ya kwashe motoci a kan tituna da wato a cikin tsananin gudu. Kana 'yan sanda da hukumomin tsaro sun rawaito cewa mutane da dama ne suka bata da yammacin jiya Talata, amma dai kafin wayewar gari an samu mummunan labari cewa gomai a cikinsu sun mutu. Sama da sojoji 1,000 ne ma'aikatar gaggawa ta jibge domin yin aiki a inda ambaliyan ta yi barna.
To an jima kaɗan za ku ji ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Ranar Talata mai zuwa ne Amurkawa za su fita kaɗa kuri'u domin zaɓen sabon shugaban ƙasa karo na 47. Sai dai sakamakon kuri'un da jama'a za su kaɗa ba shi kaɗai ke tantance ɗan takarar da ya lashe zaɓen ba. Wakilan zaɓe da ake kira Electoral College da Turanci su ne za su tantance shi. To ko me hakan ke nufi? Ga Aisha Ma'azu da fassarar bayanin Yasmonem.
A duk sa'ad da ɗan takara ya samu mafi yawan ƙuri'un zaɓe, abin da hakan yake nufi shine ɗan takarar ya ɗara abokin karawarsa da ƙuri'u mafi yawa. Sai dai ba haka lamarin yake a zaɓen shugaban ƙasa a Amurka ba. A sa'ad da mutanen da suka kafa Amurka suka samar da dokar zaɓe a shekarar 1787, sun yi ƙoƙarin daidaita ƙarfin ikon mulki tsakanin jihohi, sannan sun yi yunƙurin hana 'yan takarar da ba su cancanta ba ɗare karagar mulki. An kafa kwalejin zaɓe don samar da maslaha ta yadda za su tantance tsakanin 'yan takarkaru don naɗa wanda ya cancanci zama shugaban ƙasa. A halin yanzu kwalejin zaɓen Amurka na da mambobi 538 waɗanda suke duk sassan jihohin Amurka 50, bisa la'akari da yawan mahukunta daga kowace jiha a majalisar ƙasar. Wato yawan 'yan majalisu da ke wakiltar jiha yana tasiri akan yawan mambobin kwaleji a kowace jiha. Misali, jihar California tana da mambobi 54, yayin da jihar Wyoming mai ƙarancin al'umma take da uku kacal. Abin da ake buƙata ɗan takara ya zama shugaban ƙasa shine ya kasance ya samu akalla ƙuri'un mambobin kwalejin zaɓen 270 daga duk ƙuri'u 538. Jihohi 48 da birnin Washington DC suna aiki da tsarin winner take all, wato duk ɗan takarar shugaban ƙasar da ya samu mafi yawan ƙuri'u zai samu ƙuri'un duk mambobin kwalejin zaɓen. A jihohin Maine da Nebraska, duk ɗan takarar da ya samu mafi yawan ƙuri'u yana samun wani kaso cikin ƙuri'un kwalejin zaɓe a duk gundumomin da ke da ɗan majalisa. Don haka za a iya raba sakamakon zaɓen. Idan ana magana akan sakamakon zaɓen Amurka, ba a la'akari da mafi yawan rinjayen ƙuri'u. Ya yiwu ɗan takara ya zama shugaban ƙasa ko da ko ƙuri'un da ya samu sun fi na abokin karawarsa ƙaranci. Tarihi ya nuna cewa hakan ya faru sau biyar. A 2016, Donald Trump ya zama shugaban ƙasa duk da cewa ya samu ƙuri'u miliyan 2.9, waɗanda suka gaza ƙuri'un da Hillary Clinton ta samu. An zaɓi George W. Bush zuwa fadar White House a shekarar 2000, duk da cewa ƙuri'unsa sun gaza na abokin karawarsa Al Gore da ƙuri'u 540,000. Ana ci gaba da kushe tsarin zaɓen Amurka wanda baya aiki kai tsaye. An rubuta sama da ƙorafe-ƙorafe 700 don shafewa ko yi wa tsarin kwalejin zaɓen garan bawul, amma duk ba a yi nasara ba. Ya yiwu a san ɗan takarar da ya yi nasara zuwa bayan ranar zaɓe. Sai dai kuma duk masu zaɓen kwalejin daga duk jihohin ba sa yin zaɓe a shari'ance sai a watan Disamba. Duk da cewa tsarin kwalejin zaɓen yana rubuce a cikin kundin tsarin mulkin Amurka, ba a wajabta wa mambobin kwalejin zaɓen haɗa ƙuri'a kamar yadda masu zaɓe a jihohi suke yi ba. Ya zuwa yanzu mutane 90 ne da ba su san makomar ƙuri'un da suka kaɗa ba suka kaɗa ƙuri'unsu ga 'yan takarkarun shugaban ƙasa mabambanta. Ko da yake mutum ɗaya ne kawai ya taɓa kaɗawa ɗan takarar jam'iyyar da bata yi nasara ba. Sai dai kuma hakan yana bayyana irin rashin tabbas da raunin da ke tattare da tsarin zaɓen Amurka.
Madalla a gaida Aisha Ma'azu, shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A garin Omdurman mai yawan jama'a a ƙasar Sudan da yaƙi ya daidaita, wani shirin dafa abinci da al'umma ke ɗaukar nauyi yana ciyar da mutane da ke tsananin buƙatar taimako. A lokacin da ɓangare guda na Sudan ke fama da yunwa mafi muni na ɗaya a cikin shekaru 7. Amurka da ƙasashe da sauran ƙasashe sun kira ga ɓangarorin masu yaƙi da juna da su ba ƙungiyoyin jin kai daman shiga da taimako.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Gwamnatin ƙasar Ghana ta kafa dokar hana fita a garin Bawku da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar bayan sake barkewar rikici wanda ya yi sanadin kisan akalla mutane 16. Rikicin dai na da nasaba da dawowar Mr. Saidu Abare wanda aka yi ta cece kuce akan tabbatar da shi a matsayin sarkin Bawku. Masu sharhi na ganin wannan rikicin ba barazana ga tsaron ƙasar kaɗai yake yi ba, har ma da zaɓen da ke tafe wanda za a yi ranar 5 ga watan Disamba. A saboda haka mazauna yankin suka fara ficewa domin neman mafaka. Lamarin kuma ya shafi harkokin kasuwanci. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Akalla mutane 16 ne suka rasa rayukansu, kazalika wasu kuma suka jikkata sakamakon barkewar rikici na kabilanci a garin Bawku da ke yankin maso gabashin ƙasar Ghana. Rikicin na baya-bayan nan ya samo asali ne bayan dawowar Mr. Saidu Abagare, wanda aka yi ta cece kuce kan mukaminsa na matsayin sarkin Bakun. Malam Nuruddin Guma, wani mazauni da makotansa suka rasa rayukansu, ya yi mani ƙarin haske kan halin da suke ciki a yanzu.
Da mace ga wani baban sofo bai da lafiya ya fito cikin gari, an buga shi an kashe a ran 5 da mace ga ke. Sannan kuma je wani gida kuma an ƙone gidan na ya wuta ci mutane kamar su fudu, dukansu sun ƙone. Gaban secondary school nan kuma wani shehu ya zo ya addu'an baban shi zai koma, shi da yayan shi kuma an tare su da lore, aka fito su aka buga wurin nan kuma. So mu dai lissafin da mu muke da shi yanzu haka, sofa mutanen da aka kakkashe da ya fi mutane 20. Banda wannan akwai irin wanda ana kashe wani kafin a gane an doci an an bisa.
Gwamnatin Ghana dai ta ɗau matakai da dama domin ganin ta shawo kan wannan matsala, ciki har da ɗarka dakarun soja da ma 'yan sanda tare da sanya dokar hana fita. Honorable Stephen Amoah Boateng, ministan masarautu da addinai a ƙasar, a cikin wani taro da ya da manema labaru ya yi kira ga ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna da su yi ƙoƙari su kai zuciya nisa tare da baiwa gwamnati damar shiga tsakani.
I will employ all sides to stop and keep calm to allow government to deal with the security and the chieftaincy issues.
Tuni dai dokar hana fitan ya fara tasiri akan harkokin yau da kullum na jama'a, kamar dai yadda Rabiu Tanko, wani ɗan jarida ne a yankin, ya mini ƙarin bayani.
Ba marance ƙarfe 6 ko ya shiga gida shi ƙarfe 6 gare waye, kuma dole in za kasuwanci baya zo ƙarfe 10 6, baya zo ƙarfe 6 a zuwa yi sana'a. Definitely an zo side 8 so to let's say 4 sun fara park.
Na fahimta yanzu mutane na yankin Bakona suna cikin hali na kunci sosai kenan.
Eh, suna cikin wahala, ba sa da kaya yanzu ko sa da kaya ma ba buga saboda kefi nan mutane da suna so su fito ballante su zo su yi kasuwanci.
To sai dai rikicin baya-bayan nan a yankin Bawku ba barazana ga tsaron ƙasar kaɗai yake yi ba, har da ma zaɓen da ke tafe a watan Disamba, sabida mazauna yankin sun fara ficewa domin neman mafaka, in ji Umar Sanda, mai sharhi kan harka na tsaro.
Yankin Bawku ya za a iya yi a tara mutane su fito su jefa kuri'a? Ka san wannan ba zai yiwu ba. Domin mutane sun fara hijira tun ba yau ba. Har abin ya zo ya lafa, ina kaman yanzu an samu zaman lafiya kuma ga fitina kuma ta tashi. In dai an saura kai haka, yau sauran mu kwana 40 a yi zaɓe. Yaya za a iya a sasanta har mutane samu imani kamar sun iya su saura gari har su jefa?
An daɗe dai ana gwabza faɗa tsakanin kabilar Kusasi da Mamprusi a yankin, abin da ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane, kazalika wasu ma suka tsere domin neman mafaka.
Gudu na zo da abokaina da kannina da yayannina, muka gudu muka zo, amma mun bar iyayen mu. Wallahi gaskiya ina cikin Fargaba sosai sosai. Muna roko ne manya su shiga cikin magana, su gyara magana, mu samu koma mu zauna mu duba iyalanmu.
Gwamnati ta kuma dai sanar da ɗaukan matakin tura wasu manyan sarakunan gargajiya domin shiga tsakani. Hakan dai wasu na ganin zai iya ba da gudunmawa wajen ganin an shawo kan wannan matsala. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a zauren zamantakewa. A shirin zamantakewa muna tattaunawa ne da masu ruwa da tsaki kan batutuwa da suka shafi al'umma da ke da bambancin addini, kabila, jinsi da sauransu domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji, ni ce kuma ke jan akalan shirin.
Zamantakewar mu.
A yau shirin zamantakewa zai tattauna ne kan shirin babban zaɓen ƙasar Amurka. A ranar 5 ga watan Nuwamban 2024 ne ake sa ran Amurkawa kusan miliyan 186 da ɗori za su gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na 47 da 'yan majalisun dattawa da na wakilai daga jihohi 50 na ƙasar. Manyan 'yan takara biyu da suka hada da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump daga jam'iyyar Republican da mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris daga jam'iyyar Democrat su ne ke fafatawa don lashe zaɓen. Comrade Nuhu Shehu Kanam da ke bibiyar yadda tsare-tsaren gudanar da zaɓen na ƙasar Amurka ke gudana ya ce demokradiyya ta yi ƙarfi a ƙasar ta Amurka.
Ita Amerika, kamar yadda kika sani, kasa ce wanda aka gina ta kan turban dimokuraɗiyya da kuma adalci. La'akari da ganin cewa dimokuraɗiyyar Amerika ta ginu ne kusan sama da shekara 200, ana nan ana maimaita ita wannan tsarin dimokuraɗiyya ba tare da an fuskanci wani tsari irin na soja ba. To dole ne ki sani cewa dukkanin ginshikan da suka zamanto shine na dimokuraɗiyya sun riga sun samu kafuwa. So la'akari da haka, tsari da suke da ita na gudanar da zaɓe da ma na gudanar da gwamnati ta riga ta bunƙasa, ta haɓaka. So wannan shi yasa za ki ga dukkanin abin da ke gudana a gurin yana gudana ne kan abin da aka shirya na doka da ka'ida da tsari.
Kwamar, duk da yake mu ma mun kwaikwaya daga waɗansu ƙasashe ne, amma sai ka ga tsarin namu bai tafiya daidai, musamman idan ka duba yadda ake zaɓe a nan daga ƙananan hukumomi zuwa jihohi har ma na shugaban ƙasa, sai ka ga akwai mishkiloli da yawa da ake samu saɓanin yadda ake samu a Amerika. Yaya kake ganin wannan abu?
Mai yawan gaskiya ɓangaren al'ada na ita dimokuraɗiyya da yake Najeriya, wannan shi yasa kika ga idan za a yi zaɓe ne a Najeriya, za ki ga kamar za a je wani yaƙin duniya ne. Saboda su manya-manyan 'yan siyasu da jam'iyyoyi daban-daban, kowa yana ganin kawai mun fita ne mu yi yaƙin neman zaɓe, wanda ko ta yaya ne kawai damuwar mu kawai mu yi nasara, ba tare da la'akari da cewa ran ɗan adam da kika ganta guda ɗaya tana da kima, tana da matuƙar daraja a gun ba Amurke, a gun dukkanin ƙasan da masu ƙawaye. Amma a nan Najeriya, a kashe ranar zaɓe ba wani zaɓen da ma za a yi a Najeriya, ko da na ƙaramar hukuma ne, baki samu labarin tashin hankali da zub da jini da kuma ma kone-kone a ɓangarori daban-daban ba. Babban abin da ma zan iya cewa ya zamanto babban tikas shine, kin san ita dimokuraɗiyya tana da irin nata tsari na girma da haɓaka da bunƙasa, amma ilimi shine babban abin da yake zamantowa haske ga gina dimokuraɗiyya. Ita dimokuraɗiyya da tsarin jam'iyyoyi ta gini ne akan ba da ilimi wa mutanen ƙasa su fahimci ma'anan da manufa na wannan jam'iyya da tsare-tsarenta. Amma kin san a Najeriya ba haka ba ne, in ba dai lokacin zaɓe, kakan zaɓe ya karato ba ne ki fara ganin alamomin 'yan jam'iyya suna shirya tarurruka nan da can, da kuma 'yan bangan siyasa ana biyo bayan su zuwa nan da can. Da wahala ki ga in dai yanzu ana tsarin gudanarwa na gwamnati, bayan an gama zaɓe, ki ga jam'iyyoyi sun mai da hankali kan yaya za mu yi mu ilimantar da 'yan ƙasa su fahimci manufan jam'iyya.
Su a can kuma sun riga sun fi ƙarfin wannan mataki ɗin. 'Yan ƙasa sun riga sun san menene hakkin su, sun san menene kuma suke tsammani a kowace jam'iyya da kuma gwamnati idan aka kafa.
Idan ka duba yadda ake gudanar da kamfen, musamman tsakanin jam'iyyun nan biyu a Amurka, tsakanin ita Kamala Harris da Donald Trump, a wayansu lokaci zaka ga akwai zafafan kalamai, amma kuma baya ta da hankali kamar yadda ɗazu ka yi bayanin cewa mukan yakan zama kamar wani tashin hankalin yaƙi ne. Me yasa su ba a samun irin wayannan 'yan barandan siyasa a yi kace-kace, sai ka ga duk da wayannan kalamai zaka ga zamantakewar su tana da inganci ko kuma dai suna fahimtar juna?
Girma da yawan shekaru da suka daɗe suna gudanar da wannan tsari shi ya taimaka musu wurin fahimtar cewa duk wanda ya zo zai yi yaƙin neman zaɓe ne, duk da akwai zafafan kalamai tsakanin 'yan takarkari, amma kuma kada ki manta babban abin da yake zamantowa abin damuwa wa kowane ɗan takara da ita jam'iyyarsa shine manufan da ita jam'iyya take da shi da manufan da shi ɗan takara yake da shi domin ciyar da kanta Amerika gaba, ba tare da la'akari da a'a, barin koma kawai mai da hankali kan yaya zan tauzarta wani kaza ko yaya zan ci mutuncin ɗan takara kaza, duk da dai cewa akwai zafafan kalamai, saboda sun sani a yayin da ka bar wannan turba ɗin, to su Amerikawa masu ilimi ne. Da zaran sun fahimci cewa yaƙin neman zaɓen ka ba akan al'amuran da ya shafe su ba ne, akan batutuwan mai da hankali ne kawai kan cin mutuncin 'yan abokan hamayanka, to wannan zai taimaka ma wurin rage tagomashi da ainihin kima da daraja na jam'iyya da ɗan takara a idon masu sa kuri'a. Wannan kuma kin ga kwa duk wani ɗan jam'iyya dole ne masu tsare-tsaren su da masu nazari da masu ilimin cikin jam'iyya ɗin sukan yi nazari da cewa dole ne a mai da hankali kan bin tsari da ka'ida domin a samo kuri'u da zai kai su ga nasara a sakamakon zaɓe. Wannan shi yasa za ki ga duk gurin da aka je ki ga dubban mutane an haɗu a manya-manyan filaye don gudanar da kamfen, za ki ga an gama lafiya, an wanye lafiya, da wuya ki ji ga labarin an tada hankali ko kuma an samu yanayi na tarzoma. Duk da dai kuma kada ki manta kowace irin ƙasa tana da irin nata ƙalubale. Su ɗin ma ba za mu iya cewa 100% ba sa fuskantar irin nasu ƙalubale ba. Kin ga yadda dai aka yi ta yunkuri ba sau ɗaya ba har sau biyu na kai hari wa shi ɗan takarar jam'iyyar Republican shi a.